Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin musassirin Alkur'ani, wanda yau za mu yi magana a kalmomi almuh ta wannan a Suratul Isra, sannan almuhtadi Suratul Kahfi, sannan almuhtadi Suratu Al'araf. Tayyib, wayannan kalmomi ya ambace su su uku ne a cikin Alkur'ani. Almuhtadi mahzufatu alya, almuhtadi mahzufatu alya, almuhtadi bi isbati alya'i. Ya ka a malamai suka ce wannan a cikin Suratul Isra'i yana nuna hidaya ce, qadiyya ce juz'iyya, wato an ambaci dan wani gefe ne ake magana a kai. Dan a cikin Suratu Bani Isra'ila, wama mana annas an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Sai zama wani tahaddi da challenge suke yi, wani keɓantaccen wata matsala ce ba cikakkiya ba. A Suratul Kahfi nan ma ana magana ne akan Ashabul Kahfi. Wa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, man yahdillahu fa huwa al-muhtadi. Ana magana akan wa'annan Ashabul Kahfi da abin da ya zama aya wajen kwanciyar da suka yi da abin da aka yi. Da haka ana magana ne akan wani abu na zaman da suka yi a cikin wannan kogo. Kace man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, yanahu qadiyya juz'iyya ba kamaliya bace, wato ba cikakkiyar abun nan ba ne, wani yanki ake magana. Amma nan man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, shi kuma wannan imanun kamilun jami'i. Me yasa? Saboda a baya wa iz aqadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wa hadha yadullu ala imanun kamilun jami'iyyun. Li ajli dhalika جاء هنا بإثبات الياء وجاء هنا وهناك بحذف الياء، وكل هذا من أسرار القرآن الكريم، والله تعالى أعلم.